Kada ku tsaya ɓata wa kanku lokaci akan abin da Ɗan Bello yake faɗi dangane da Sheikh Bala Lau. Akwai abin da ya fi shi tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara na baku labarin nan. Wato da ban so na zo na kawo labarin ba. Ina da abokai da yawa a ƙasar Saudi Arabia, kuma muna gaisawa da su lokaci bayan lokaci. Da aka fara azumi, ina nufin watan Ramadan kenan, muna gaisawa da su. Muna gaisawa da su. Har nake cewa irin gaisuwan nan dai ka san azumi ta shiga, in azumi ya shiga zaka ji duk wanda kana waya kai waya da shi in kuna gaisawa ka ji ana ya azumi ko ya ibada. Irin gaisuwan nan dai wannan dai ka san an saba, ya ibada, ya ibada, ya ibada ko ya azumi. Shikenan muna gaisa sai nake cewa ya azumi ya kuma ibada. Abin da ya bani mamaki, ya ban mamaki, kawai sai na ji mutumin na sai kawai abokina nawa yake ce min kaman ya azumi. Wai yana tambaya wai ni ina azumi ne yanzu? Sai na ce ban gane ya ina azumi ba. Kai Saudiya ba a ga wata ba ne ko ya aka yi? Sai ya ce a an ga wata mana. Watan me? Na ce watan Ramadana. Ya ce an ga wata mana. Sai na ce to ya kai ina tambayan ka azumi kana tambaya na wai kaman ya azumi, ni ba na azumi ne? Wace irin magana ce wannan? Mu nan inda muke an ga wata kuma muna azumi. Sai ya ce tab, ai su gaskiya ina, ai ba su saba da wannan ba, ina, ai ba su azumi su. Na ce kaman ya ba ku azumi? Ai ko ba mu azumi. To da wani dalili? Ya ce a su kawai ba su dai a sharholiyansu, su dai kawai suna hutawansu, ina ai su ina za su tsaya ta wani azumi. Ya ce to amma kai musulmi ne kuma? Sai ya ce eh mana shi musulmi ne. Ai su a nan waye mutu waye tashi ba su damu da wani azumi ba, kawai su ina yadda kunsu ne ke azumi gaskiya dai gashi nan gashi nan. Ya ce a Saudiyar kuke wannan rayuwar? Ya ce ai kuwa. Abin ya ban mamaki. Shikenan sai na ce to tunda ya ce da ku ne bari in tambayi wani abokin nawa. Sai na sake kiran wanda abokin nawa, kai ya kake ya aiki? Shi ma sai na ce ya ibada azumi, ya lamarori, yaya? Na yi magana da wani abokina sai yake ce min ai gashi shi halin da yake ciki. Kai wai da gaske ne haka abin yake? Sai ya ce min a ban yadda ba ne, ai abin haka yake mana. Shi da kanshi shi ma yanzu haka ai ba azumi yake yi ba. Na ce wai kuna nufin wannan abin da gaske ne kenan ba ku damu da azumi ba? Ya ce eh. Na ce yanzu kuma kuna ƙasan Saudiya, a ƙasan Saudiya, a Saudiyan kuma kuke wannan? A ce a so kawai ba su dai ai musulmi ne, akwai wanda ya sai ce ba musulmi ba ne. Ya ce a kai wai kuna nufin iya kuku ɗin nan da nake magana da ku kuka dai Saudiya? Ya ce a to ai su ai inda ma a ce kowa ma yana yin azumin ai su ma da sun yi. Abin sai ya ban mamaki. Saudiya yanzu wannan ba ƙaramin, yanzu wannan ba abin tashin hankali ba ne a ce kamar Saudiya, kamar Saudiya wai ba a damu da sallah ba. Dan Allah ba abin tashin hankali ba ne? Ba abin tashin hankali ba ne yanzu wannan? Ah, masha Allah, masha Allah. Wato na san mutane da yawa kun kasa kunni kuna ta sauraron wannan labarin. Ban kai ƙarshe ba, amma wasu suna nan suna ta zagi na. Na sani yayi, za a zage ni kafin na kai ƙarshe. To amma bari in gaya muku gaskiya yanzu. Wannan labarin da nake baku bai faru ba. Me yasa bai faru ba? Babu evidence. Babu evidence. Na wani bidiyo na gani wanda zan sa muku shi a ƙarshe za ku gani. Wani ya fito yana ta wani surutun banza saboda ɗan Bello ya wato zargi Bala Lau da babakere a wasu kuɗaɗe. To sai ya fito wai shi so yake magana akan abin da ke faruwa ɗan Bello, amma kuma ba haka yake ba, so yake a maimaita maganan ba, yana so ya ɗauke hankalin mutane ne daga magana zuwa wani abu daban. Ban sani ba ko sun maida ɗan Bello ɗan Shi'a ne. Sai yake cewa wai ƙasar Iran Wai yana da abokai sun mutu sun tashi sun rayu sun waɗa can, an yi kaza an yi kaza a Iran dai. A taƙaice Iran ba kowa ke sallah ba, ba kowa ke abin da kai kake yi dan na addinin Musulunci ba, kaza da kaza da kaza, ɗaiɗaiku ne suke yi. Na ce ikon Allah, ka ji wata ƙiyayya wani abu kuma. Yanzu hankali zai kama ka kalli ƙasa kamar Iran ka ce wai ɗaiɗaiku ke sallah? To sai dai in ba musulmai da yawa a ƙasar dama, ko kuma ɗaiɗaiku ke azumi. To dama in dai ba musulmai da yawa, ai dama zai zama ɗaiɗaiku ne, tunda musulmai yan ɗaiɗaiku ne dama. Amma in dai ƙasa in dai da musulmai da yawa, ka sani ai baka ce ɗaiɗaiku ba. Wani musulmi zai ki azumi? Ai wannan hankali ba zai kama ba, ba zai kama ba, ba zai kama ba. Ina kamar yadda hankali ba zai kama a ce maka ƙasar Saudiya wai ɗaiɗaiku ne ke azumi ba, wai a kalli kamar ƙasar Saudiya a ce maka ɗaiɗaiku ne ke azumi, hankali ba zai kama ba bayan Allah. Amma shi wannan mutumi ba kunya ba tsoron Allah, sannan ba bai da evidence, bai da evidence, ba wani evidence, bai nuna komai ba, bai ce ba wata shaida, ba wani dalili, kawai ya hito ya karanta wa mutane ta duniya ya ce shi ga mai abokai irin shi wanda yake zaune a wajen nan yana ta iya neman kuɗi. Mu ma a wajen muke zaune ai, in a wannan ne ke sa a yi abokai a ƙasashen waje. Shugaba, chairman, ina evidence ɗinka? Kana da evidence? Wannan fa babban case ne fa. Ka dage ka zumbura ƙarya bayan ka san ana mutuwa, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama akan ƙaryar da ka zo ka shirya mutane bayan ka san ƙarya ce kake yi. Chairman, wannan fa babban case ne fa. Wallahi a tuba kafin a mutu, a tuba fa, saboda bayan da za a hankali ya kama. Dan Allah mutane mu ji tsoron Allah, mu daina ƙarya. Wallahi mu daina ƙarya, ba ta da kyau. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sallah. Da fatan an yi sallah lafiya kuma an ci kaji lafiya. Na ga Dan Bello ya yi bidiyo akan malamai, kuma ya yi bidiyo da safe akan malamai waje ne da safe. Ya nuna da wasu proof da sauransu da yadda ake safarar kuɗi da sauransu. Kuma na ga mutane da yawa sun zo sun yi raddi a kai. Amma ba wannan ba batun wannan bidiyon ba, bari jawo hankalinku zuwa ga wani waje. Kun san kasan da ake kira Iran. Na da abokai da yawa daga Iran kuma na sha tattaunawa da su akan batun addini. Bari mu ba ku mamaki. Mutanen Iran ɗaiɗaiku ne a cikinsu suke yin sallah. Ka je ka tambaya ka ji. Ɗaiɗaiku ne a cikinsu suke yin azumi. Ɗaiɗaiku ne a cikinsu ma suke duk wani abin da kake yi na addinin Musulunci. Iya abin da suka sani shine a ransu sun sa cewa su musulmai ne. Da na tambaye ɗaya daga cikin abokina a kwanaki azumin bara, azumin da ya wuce, banda wannan, banda na shekarar nan. Da na tambaye sa na ce masa ya azumi, yana waya da ɗan uwansa, kawai sai ya kama dariya, ha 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 ha, da shi da ɗan uwansa. Sai yake cewa ɗan uwansa, ka zo ka kalla wanda yake tambaya na ya azumi. Sai ya ce su a kasan su ba sa azumi, su ba 'yan azumi ba ne, ba Ramadan boys ba ne, yadda ya faɗa min kenan. Na tambaya me yasa irin wayannan abubuwan suke faruwa. Na tambaye 'yan Iran da yawa, suka ce min ai shugabanninsu na kasashensu in suka zo sai su yi musu wa'azi, su ce kar a yi sata, kar a yi kaza, kar a yi kaza, amma a bayan fage suna yi kuma sun gane. Shi yasa suka ajiye addinin ma gaba ɗaya, saboda su shugabanninsu suke bi ba Allah da manzansa ba. Wasu daga cikinsu, ba wai ina nufin gaba ɗaya ba. So kaga duk wanda irin wannan abun babban tashin hankali ne, babban tashin hankali ne. Ban je na ga Balalau yana ɗaukan komai ba, kuma ban yi bincike a kai ba. Amma barin gaya maka, da ni da kai da kowa mun san cewa muna kallon malaman nan. Duk wanda ya yi ba daidai ba, wallahi tallahi kuskure yake sosai sosai sosai. To da fatan Allah zai samu gyara, kuma Allah ya gyara mana zukatanmu, da ni da kai da duk wani wanda yake ɗan Najeriya. Allah ya samu dace. Na bar ku lafiya.